Ana dai wata ga wata, yayin da dai ƙungiyar ECOWAS zai ta fara shirye-shirye da kuma ware wasu makudan kuɗaɗe domin tura dakarun sojojin ta zuwa Jamhuriyar Nijar domin tabbatar da ingancin tsaro game da kuma tabbatar da lafiya a wannan yankin. Haka zalika kuma ECOWAS ɗin da ta ƙara bayyana za ta ƙara tura dakaru zuwa Najeriya da kuma Burkina Faso tare da Mali, su ma dai duk ƙara tabbacin ingancin tsaro. Ha kuma zalika dai masu sauraro, za dai ku je yadda gwamnatin Nijar ta gargaɗi kamfanin da ke haƙar ma'adanai na uranium akan cewa ko su zo su fara aikin da aka ba su ko kuma za su ƙwace lasisi. Ha kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin wani mummunan rahoto irin yadda aka yi awon gaba da fararen hula akalla sama da mutum 100 a Mali da 'yan bindiga suka yi. Sannan kuma kazalika masu sauraro, za dai ku ji irin taron da aka yi a ƙasar ta Najeriya a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja domin magance matsalar tsaro da ke addabar yankin Afirka baki ɗaya. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma dai masu sauraro, muna dai da 'yar tambaya gare ku, musamman ma kan tallafi da ECOWAS ta ce za ta bai wa Jamhuriyar Nijar. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan da ECOWAS ta turo dakarun sojojin ta zuwa Nijar domin tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiya tare kuma da ba su makudan kudade domin tallafa 'yan gudun hijira, ko kuma a ba kwa buƙata, musamman ma idan 'yan Nijar ne ku, ko kuma a kuna tunanin akwai wata ƙasa? Sai dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku mana liking tare da yin sharing. Sannan kuma idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin jin cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka dai ta ware wasu maƙudan kuɗaɗe domin tallafawa wasu yankuna, wasu ƙasashe da suke fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro a ƙasashen yammacin Afirka. Sai kuma kwatsam aka ji ta kira sunan Jamhuriyar Nijar da kuma Mali tare da Burkina Faso akan cewa dai wa'innan ƙasashe su ne dai ƙasashen da za a taimaka musu da tallafin maƙudan kuɗaɗe gami da kuma tura musu jami'an tsaro domin tabbatar da ingancin tsaro a yankin. Sai dai kuma al'umma da dama abin ya masu gagarumin ɗaure musu kai, musamman ma da aka ce za a tura Nijar da Mali da kuma Burkina Faso da Najeriya. Wasu na ganin cewa me yasa ECOWAS za ta tura sojojin Nijar da Mali da Burkina Faso, tun da dai wa'annan ƙasashe sun bayyana kan cewa su ba 'ya'yan ƙungiya ba ne, ko kuma dai dama ko wata a ƙasa ne. Sai dai ta kuma ƙungiyar ECOWAS ta ce cewa duk wata ƙasashe da suke yankin yammacin Afirka to fa tana ƙarƙashin su, kuma kazalika ya zama dole da ta kula da lafiyar al'ummar yankin. Yayin da ta bayyana kan cewa tabbas Nijar na fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro da Mali da Burkina Faso da kuma Najeriya. Hakan ne da yasa ECOWAS ce za ta tura dakarun sojojin nata zuwa wannan yankuna domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro. Kuma kazalika ECOWAS da ta bayyana kan cewa har yanzu dai ƙofa a buɗe yake, kuma kazalika har yanzu tana kallon Nijar da Mali da Burkina Faso a matsayin 'ya'yan cikin ƙungiya ta ECOWAS ko kuma CEDEAO. Duk da dai shugabannin su sun bayyana kan cewa su fa ba 'ya'yan ƙungiyar ta ba ne. In kuma koma Jamhuriyar Nijar, hukumomin mulkin sojan Nijar sun baiwa kamfanin Govis Uranium na ƙasar Canada wa'adin zuwan farkon watan Yulin wannan shekara na soma aikin haƙar uranium a Jamhuriyar Nijar ɗin. Matukar idan kuma ba haka ba, to fa tabbas za su fuskanci fushin gwamnatin mulkin soji. Duk da yarjejeniyar da aka yi ba wai an yi ta ba ne da gwamnatin Abdurrahman Tchiani, an yi ta daidai da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum. Kamfanin da ya samu lasisin haƙar makamashin ne kimanin shekaru 2 da suka gabata kafin Tchiani ya hau mulki, lokacin da Muhammadu Bazoum na kan karaga. Sai dai kuma gwamnatin Nijar ɗin ta yi barazanar cewa ko dai kamfanin na Govis Uranium da ke ƙasar ta Canada ya fara aikin, ko kuma Nijar ta karɓi lasisin aikin da ta bashi domin gudanar da aikin haƙar ma'adanan uranium a Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai kuma kamfanin na Govis Uranium da ke ƙasar Canada sun yi martani a cikin wata sanarwa da kamfanin na Govis ya fitar, ya ce yana aiki tuƙuru domin ganin ya ƙaddamar da aikin lokacin da gwamnati domin ya ganin ya ƙaddamar da aiki lokacin da gwamnatin ta bashi. Kamfanin ya ƙara da cewa akwai kimanin guraben aiki 800 da kamfanin zai samar a tsawon shekaru 20 na aikin haƙar da za a yi. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan a ƙwace lasisin Govis wanda za su gudanar da haƙar uranium, ko kuma kuna ganin kawai kamata a ƙwace lasisin ma a bawa ƙasar China su fara haƙar ma'adanan? Wannan kenan. In kuma muka koma can ƙasar ta Libya, inda 'yan bindiga suka aikata wani mummunar ɗanyen aika-aika wurin tusa da bani al'umma cikin halin ha'ula'i.
Wasu rahotanni daga Mali sun ce akalla fararen hula 100 ne suka tsinci kansu a hannun wasu da ake zargi masu iƙirarin jihadi ne bayan da suka yi garkuwa da su a makon da ya gabata. Wasu al'umma sun shaidawa gidan kamfanin dillancin labarai na AFP cewa mutanen na tafiye ne cikin motocin bus uku lokacin da maharan suka tilasta musu sauya akalarsu zuwa daji da ke tsakanin Bandiagara da Bankass. Kusan mako ɗaya da sace su, har yanzu ba a ji ɗuriyarsu ba, kuma kazalika masu iƙirarin jihadin ba su tuntuɓi 'yan uwan mutanen da suka yi awon gaba da su ɗin ba ko kuma suna buƙatar wani abu domin sake su. Yankin Mopti a Mali ya fuskanci harare lokuta da dama daga masu iƙirarin jihadi. Jama'a na ci gaba da nuna ɓacin rai biyo bayan kai harare da aka yi kan yankin, biyo bayan hararen da aka ta kaiwa akan yankin a bayan nan. Ƙungiyar fararen hula a Bandiagara sun gudanar da zanga-zangar nuna fushinsu kan hararen, ganin cewa sun daidaita mutane da dama, inda suka yi kira da a kafa sansanin sojoji a yankin domin kare al'ummomin wannan yankin da kuma dukiyoyi. Biyo bayan juyin mulkin da aka yi a shekara ta 2021, shugabannin mulkin sojin Mali sun umarci dubban dakarun ƙasashen waje da su fice daga ƙasar, abin da ya janyo take ci gaba da fuskantar barazanar hare-hare. Kamar da gidan jaridar BBC suka wallafa, masu iƙirarin jihadi sun fara kai hare-hare ne a arewacin Mali sama da shekaru 10 da suka gabata, kuma suna yaɗuwa zuwa tsakiyar ƙasar da kuma makwabtanta, wato Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar. Wannan ya janyo juyin mulki a waɗannan ƙasashe guda uku saboda irin barazanar tsaro. Hakan ne yasa ƙasashe guda uku suka gudanar da juyin mulki domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro. Sai dai kuma duk da an yi juyin mulkin da har yanzu tsaron kuma na ci gaba tangal-tangal. In kuma muka garzaya ƙasar ta Najeriya, inda Tinubu na son kafa rundunar bai ɗaya domin yaƙar ta'addanci a Afirka. Najeriya ta bayyana buƙatar gaggawa ta ganin cibiyar murƙushe ta'addanci a Afirka ta kama aiki gadan-gadan a ƙoƙarin dukkan masu ruwa da tsaki a nahiyar na kawar da ta'addanci. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce lallai bai kamata ƙasashen Afirka su yi biris da tunanin kafa wata rundunar ko ta kwana a nahiyar ba, wadda ayyukanta za su haɗar da tunkarar ta'addanci. Ya bayyana haka ne yayin buɗe wani babban taron wuni 2 don ƙarfafa ayyukan haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Afirka da bunƙasa cibiyoyin gwamnati don shawo kan matsalolin ta'addanci da ke addabar ƙasar. Ƙasashen Afirka dai, musamman na yammacin, na fama da matsalar tsaro da ke haddasa rasa dubban rayuka da tilasta miliyoyin mutane barin muhallansu. Masana fannin tsaro na yi wa taron na Abuja kallon wani ɗan ba da za a dasa wanda ka iya samar da ɗan ba wanda za a dasa wanda ka iya samar da bakin zare ga matsalar da ke ciwa yankin tuwo a ƙwarya. Haka zalika dai kuma duk dai a ƙasar ta Najeriya, inda dai ƙasar ta Najeriya suka ƙulla wata alaƙa da ƙasar ta Mali da ƙasar ta Libya domin kawo ƙarshen safaran irin ƙananan makamai da ake a cikin ƙasar ta Najeriya. Najeriya za ta haɗa gwiwa da Libya don daƙile yaɗuwar ƙananan makamai. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta haɗa gwiwa da Libya domin daƙile yaɗuwar ƙananan makamai a faɗin ƙasar. Ministan tsaron ƙasar Muhammadu Badaru Abubakar, tsohon gwamnan jihar Jigawa, shi ya bayyana haka ranar Lahadi yau kenan ya wata tattaunawa da wakilan gwamnatin ƙasar Libya a wani ɓangare na ƙarfafa matakan tsaro da rage tu'ammali da ƙwayoyi da kuma ɗorewar ƙasashen biyu. Badaru ya tabbatar da cewa Najeriya a shirye take wajen ci gaba da aiki da sauran ƙasashen Afirka da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa a matakin yanki da kuma na ƙasa da ƙasa. A cewar sa, safarar ƙananan makamai bata san kan iyaka ba kuma bata mutunta dokoki, inda ya ce ya zama tilas a haɗa kai don aiki tare. Tun da farko shugaban tawaga kuma wakilin hukumar tsaro ta ƙasar Libya, Janar Muhammad MM Azain, ya bayyana cewa sun kawo ziyara Najeriya ne don tattauna matsalolin rashin tsaro da ke addabar ƙasashen da kuma samar da hanyar da za a daƙile yaɗuwar ƙananan makamai. Ƙasashen biyu sun yi alƙawarin ci gaba da ɓullo da hanyoyin daƙile yaɗuwar ƙananan makamai da kuma safarar ƙwayoyi daga Libya zuwa Najeriya saboda ɗaurewar ƙasashen biyu da kuma kare jama'ar da suke ƙasashen ta Najeriya da kuma Libya, wanda ake ganin cewa tabbas wannan abubuwan da suka ƙulla zai ƙara baiwa al'umma damar sakewa kuma zai ƙara haɗa kan kawunan Libya da ƙasar ta Najeriya.